Assalamu alaikum. Wane ne Kabir Tupac? Wannan yaro da kuke ji kuke gani, Kabir Tupac, wani yaro ne wanda kwanakin bayan na 'yan kwana 5 nan zuwa sati ɗaya yake ta trending. Za ku gan shi a TikTok, Facebook, kowa maganarsa yake yi. Duk wani ɗan social media 'yan kwanakin nan ya san Kabir Tupac. To, wane ne shi? Wannan dai yaro ne wanda bai fice shekara 15 ba, wanda Allah ya hore mar fikira ba. Kawai sai basira ta zo masa, kawai ya dinga yin wanka da gawayi, kawai ya dinga tile kansa da gawayi, ya dinga tilawa kansa gawayi. Kawai wannan basira sai ta zo masa. To fa a wannan basirar da ta zo masa sai ta zama masa sakamakon ɗaukaka. Duk da cewa mutane da yawa su ne mara kallon mahaukaci, ana mara kallon mahaukaci kamar wani majanuni wanda ya taɓu. Amma shi abin da yake cewa shi yana yi ne don ya ɗaukaka. Kuma fa ɗaukakar ta zo masa tsakani da Allah, saboda a cikin 'yan kwanaki 5 ya samu like wajen 6.1 miliyan. Ya sa akwai videos nasu waɗanda suka samu, wanda ya samu wajen 2 miliyan, 3 miliyan views. Da a 'yan kwanakin nan ya saka su. Yanzun nan daga ya saka bidiyo daga yayi trending. Shi amma ya ce shi ya yi ne don ya ɗaukaka, kuma fa ɗaukakar ta samu a gare shi. Domin ma akwai kamfanin zirga-zirga na jiragen sama wanda suka yi mara alƙawarin kai shi umara bayan sallah nan insha Allahu. To wannan yaro dai, da Allah abin da ya kamata mutane su yi shine a daina cewa, a daina zaginsa ko ana cewa mahaukaci ne ko waye. Shi yanzu wannan abu da yake yi, shi sana'a ya ɗauke shi. Wataƙil da bai da sana'a, ya rasa yanda zai yi. To da ya je fa yi sana'a sata ko wata sana'a mara kyau, wannan ɗin da ya ɗauko, wannan hanya da ya ɗauko hanya ce ta sana'a shi a gurinsa. To da Allah mutane a daina tsine mara ana zaginsa ko ana cewa mahaukaci ne ko waye ko waye ko mara ilimi ne. Sai dai da Allah a taya shi da addu'a, sannan a dinga gaya masa guraren da ya kamata ya gyara. Kamar dai kun san wanka da gawayi zuwa su kwata su waye, wannan akwai illoli da zai iya haifarwa daga kusa. To a nan yana da buƙatar shawarwari na likitoci na irin precaution da ya kamata ya ɗauka a wannan harka tashi. Amma fa gaskiya zai samu kuɗi fa. In dai kuɗi ne zai same shi a harka dai ta social media content creator. Yana daga cikin content creators wanda za su samu kuɗi a wannan 'yan lokutan nan, saboda videos ɗinsa sun yi trending, ana yawan kallonsa sosai da sosai. Yanzu shine yake trending. Dan a yanda ake hasashe ma ana cewa ba bidiyo wanda yake a arewacin Najeriya wanda ya trending irin nasa. Saboda har a abin nan ƙasashen waje ma kallonsa suke yi, suna kallonsa suna dariya, saboda bidiyo ne wanda yake kamar na entertainment haka yake a gurinsa. Da Allah ku taimaka masa da shawara da kuma addu'a da kuma abubuwan da ya kamata ya gyara.